Assalamu alaikum, sunana Mai Jidda Labo Mahuta, wadda aka fi sani da Jidda. To, abin da nake son in yi magana da shi yau shine depression, wato ciwon damuwa. Lokuta da yawa sai ku ga mutane sun yi message sun ce ina da depression, na samu ciwon depression, ina fama da ciwon depression. Idan ka tambaye su ka ce musu wai shin likita ya duba ku ne ya ce kuna da ciwon nan, ya muku an muku test, an muku assessment, an ce kuna da ciwon nan, sai su ce a'a, mu ba mu taba ganin gaskiya wani ƙwararru ko ba mu taba ganin wani ƙwararre a wannan fannin ba. Ce ni dai na san ina da ciwon damuwa. Na ka ga mutane sun riga sun yi diagnosis kansu, sun riga sun raɗa mu kansu wannan ciwon. To, abin da muke yi gaskiya yawanci ba daidai ba ne. Saboda shi duk wannan depression ɗin ko wannan ciwon damuwa kamar emotion ne da yake tattare da kamar a ce farin ciki da baƙin ciki da damuwa da sauran abubuwa. Zai iya yiwuwa abu zai faru zaka shiga cikin damuwa, zai iya yiwuwa abu zai faru zaka shiga cikin farin ciki, ko kuma rai zai iya yiwuwa abu zai damu zaka shiga cikin ɓacin rai, amma kuma ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka zo ka ga ka zo ka fice shi. To, a wannan lokacin ba za ka iya ce ma kanka kana da ciwon damuwa ba, sai ka je asibiti, likita ya duba ka, ya yi bincike, ya maka tambayoyi, ya yi assessment, daga nan sai ya gaya maka cewa kana da depression. Daga nan sai a baka magunguna, kuma sai a fare maka counseling, a fare maka therapy. Saboda haka da Allah mu bar cewa muna da ciwon damuwa, mu bar cewa muna da depression har sai mun tabbata mun je wurin likita ya gaya mana lalle lalle hakan ne. Mu tuna cewa shi wannan depression din emotion ne, kamar yadda farin ciki yake, kamar yadda bakin ciki yake, kamar yadda bacin rai yake, shi ma haka yake. So shi yasa zaka ga wani abu ya faru, mutane sun samu damuwa, sun shiga damuwa wani na wani lokaci, to daga nan sai kaga sun sa ma kansu wannan suna. Da Allah a ringa kula, a ringa zuwa ana ganin likitoci kafin nan mu fara kira mu kanmu cutan nan, saboda wannan cuta ba karamar cuta ba ce gaskiya. A lokacin da zaka ga canjin yanayi a rayuwarka, kaga cewa bacin ranka ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kaga cewa baka son cin abinci ko kuma baka kana cin abinci ya yawa, kaga cewa kana bacci da yawa, kaga cewa babu abin da ke maka daɗi, komi ya fitan maka rai na wani lokaci, na wani tsawon lokaci, kayi kayi kayi, abubuwa sun ƙi gyaruwa, sai ka ce bari in je in ga likita yanda za a tabbatar mana shine a bani magani kuma a ɗora ni hanya ta wannan hanyar da ya kamata. In kuma ba shi ba ne, likitoci za su gaya maka, sannan kuma za su gaya maka abubuwan da ya kamata ka yi. A kullum ina tuna mana mu lura da lahiyar kwakwalwarmu, mu koyi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a ko da yaushe. Na gode.